Haikawa dan aka zo da aka mutane aka kawo shi, sai aka ce, to kai akwai faɗi me za ka faɗa? Sai ce, me zan ce bayan duk kun zuge shi? A yi haƙuri. Zuga sarki ake. To me zan ce bayan abin da aka faɗa a kan Shehu Ibrahim? Abu ɗayan ka faɗa ka huta, ka ce yana son ma'aiki, shi kenan an gama magana. Ba abin da ya fi son ma'aiki a duk duniya. Rana ce muna Jega ana addu'a, Allah kai mana kaza, Allah ka karɓan ibadunmu. Allah ya ce da sai wani ya ce da Allah, wai me yasa kuke ta magana a karɓi ibadunku? A ku dai ku ibada a ba ku ma'aiki ma, na ku da wata ibada. Ku ibadar ku ce a ba ku ma'aiki, shi kenan magana ta ƙare. To amma Shehu Ibrahim ya gina wani abu, ya gina tafiyarsa akan waɗansu abubuwa wanda ya faɗe su. Muhimmansu kamar yadda malam ya faɗa, riƙo da sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, saboda masoyinsa ne. Cikin sunnan ma'aiki akwai abin da yanzu shi muke buƙata a ƙasar nan Najeriya. Shi muka fi buƙata saboda dukkan abin da ake gani a Najeriya ɗin nan da yake gudana, na a ɗaukewa ne, na a kashewa ne, na a sacewa ne, duk ba wani abu ba ne, abubuwa ne mafi yawansu wani abu ake nufi da Najeriya, ba daga cikin Najeriya ba ne. To saboda haka abin da yake buƙata, idan an ce akwai wani ya yi sama, wani ya yi ƙasa, sai a zauna lafiya. Shi yasa ke cewa Allah ya saba hali. To abin da muke buƙata shine haƙuri. Shehu Ibrahim ya gini tafiyarsa haƙuri. A ibada ma an ce shi kansa, ita kanta ibada haƙuri ce. Kuma haƙuri kamar yadda bayan Allah suka faɗa kasu kaso uku. Akwai sabrun lillahi, akwai sabrun ma'allahi, akwai sabrun alallahi. Sabrun lillahi shine abin da ake yi na yau da kullum, ibada da Allah ce ka yi, ka yi, ka miƙa wa Allah. Abin da aka ce ka bari, ka bari, ka dogara ga Allah. Sabrun ma'allahi kuma shine duk abin da ya zo, alƙada wal qadar, duk abin da ya zo kana jiran dama ya zo. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake tambaya, ya ce Allah.